Fannin kasuwanci a ƙasar nan na ci gaba da shiga tsaka mai wuya, bayan rugujewar ƙananan masana'antu sama da miliyan 7 da suke rufe a cikin shekaru 2 kacal, a cewar ƙungiya mai son ci gaban tattalin arzikin ƙasa, inda ta ce aƙalla kashi 30 cikin 100 na barazana ga tattalin arziki. Hakan ya sa muka tuntuɓi Kwamared Lawan Garba na Maka Fage, malami ne a jami'ar sojoji ta Biu kuma mai fashin baƙi akan al'amuran yau da kullum. Shin ko me hakan zai haifar ga tattalin arzikin ƙasa?
A to gaskiya lallai wannan abu ne wanda yake na tashin hankali, wanda kuma abin tsoro ne ga dukkan wata ƙasa da ta tsinci kanta a irin wannan yanayi. Kamar in ka duba za ka ga cewa wannan abu zai iya jawo raguwar samun ayyukan yi, ma'ana ayyukan yi za su yi ƙaranci, wanda in aka ce ayyukan yi yayi ƙaranci kuma to talauci zai ƙaru kenan. Akwai raguwa kan shi na kuɗaɗen kuɗin shiga, za a ga cewa kuɗin shiga zai yi wa gwamnati ƙaranci domin kamfaninnikan nan suna biyan haraji da sauran abubuwa. To ka ga aka ce babu kamfani ko masana'anta, to dole zai zamanto cewa wannan harajin na waƴannan masana'antun babu shi kenan. Sannan za a samu ƙaranci na kayayyaki da ake buƙata, wanda dole sai dai a dogara da shigo da kaya daga waje ko wani abu mai kama da haka. To shi kanshi wannan za a ga cewa abu ne wanda yake illa ga ƙasa, ya zamanto ta dogara da wata ƙasar domin buƙatar kayayyakin da take so ta gudanar da ayyukanta na yau da kullum, kamar abin da yake na gida da ake amfani da shi ko wani abu mai kama da haka. Sannan za a iya samun taɓarɓarewar tattalin arziki kamar yadda na faɗa ma, duk inda aka ce ba masana'antu to dole za a ga cewa tattalin arzikin ƙasar ya lalace, mutane za su shiga matsi, za a shiga yanayi na tsananin buƙatar abin yi, aikin yi zai yi wahala.
Sannan ya bayyana mana hanyoyin da za a bi domin magance matsalar rufewar ƙananan masana'antu.
Da za a iya bi domin ko kuma magance wannan matsalar shine na farko a inganta wutar lantarki, domin inganta wutar lantarki na daga cikin abin da zai sauƙaƙawa ko kuma zai gyara ko zai farfaɗo da masana'antun nan 100%. Gaskiya wutar lantarki ta taka rawa wajen rugujewar ƙananan masana'antu, sannan kuma ya kamata a ba da jari. Hukumomi su yi tunani da nazari wajen yadda za a ba da jari ga su masu ƙananan masana'antun nan ko kuma matasa domin buɗe ƙananan masana'antu, jari mai kauri wanda za a iya dogara da shi, sannan kuma ba tare da wani matsi na wani ruwa ko wani abu wanda zai iya hana su masu ƙananan masana'antun nan su karɓi wannan jari ba. Sai kuma inganta hanyoyi na kasuwanci, shi kanshi kasuwancin nan idan aka ce bai inganta ba, wanda gwamnati za ta ba da yanayi mai kyau na kasuwanci, dole ya dogara ga ita tunanin gwamnati na gyara hanyoyi, na samar da tsaro, ka gane, da sauran abubuwa wanda shi zai sa kasuwanci ya ƙarfafa.
Faɗuwar darajar Naira ta ƙara ta'azzara matsalar canjin kuɗin waje, wanda hakan ya sa shigo da kayan masarufi ya yi wahala ga 'yan kasuwa da dama. Wannan ya ƙara sa kamfanoni da dama ficewa daga kasuwanci, matakin da ya katse hanyoyin samar da kayayyaki.